Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. A ɓangaren Abdul kuwa, cike da takaicin abin da Ahmad yayi, ya karasa motar ya shiga suka tafi. Abin da ya sa wa ransa shine ba zai yi wa Ahmad magana akan abin da yayi ba, tunda shi ba yaro ba ne da koyaushe zai tasa shi a gaba yana masa faɗa. Ita kuwa Minal na shiga gida, kai tsaye ɗakinta ta wuce. Nan su Shu'aima suka dinga tsokanar ta akan ta tafi gurin angonta ta bar su a zaune. In ban da yaba kwalliyar Minal, babu abin da suke yi. Minal sai dai ta yi murmushi kawai, ko kuma idan amsar ta zama dole sannan za ta rama tsokanar da suke mata. Ƙawayen nata shigar dogayen riguna suka yi, kowace kalata daban, yayin da suka yafa mayafan doguwar rigar, wasu kuma suka nemo wasu mayafan da zai dace da dogayen rigunan suka saka. Bayan ƙarfe 8 aka fara gabatar da Arabian Night ɗin, inda a lokacin wasu suke ta cincirin dan zuwa. Waƙoƙin Larabawa aka dinga sakawa a gurin, wanda hakan ya ƙara ƙayatar da Arabian Night ɗin. Ana cikin gabatar da event ɗin ne MC ya kira Minal ta fito fili. Tana fitowa ne DJ ya sakar mata sassanyar waƙar Larabawa ta fara rausayawa, yayin da masu hoto da videos ke ta aikin ɗauka. Nan fa mutane suka dinga shigowa cikin filin suna rausayawa kalar yadda waƙar ke tafiya. An fara ɗaukar hotuna ne sai ga Abba da Ummi da Yaya Aliyu sun shigo gurin. Ganin sa tare ya sa zuciyar Minal ta karye, saboda ta san daga yau zamanta da iyayenta masu son ganin farin cikinta da share mata hawayenta tare da bata shawara akan al'amuranta ya ƙare, sai dai idan ta kawo musu ziyara ko kuma idan su sun je inda take. Mai hoto na cikin ɗaukar su ne Minal ta kwanta a jikin kafaɗar Abba ta fara kuka, wanda ta san duk a cikin su sai ta fi missing ɗin shi saboda yadda ya fi ji da ita akan sauran 'yan uwanta. Kuka Minal take yi babu ji babu gani, kamar wata rasa iyayenta. Su kansu waɗanda suke gurin su kan sai da tausayin Minal ɗin ya kama su. Wani irin zafi Abba ya fara ji a ƙirjinsa saboda yadda kukan Minal ɗin ke masa amsa kuwa. Farin hankacif ɗin shi ya zaro daga aljihu ya fara goge mata hawayenta. Ita kanta Ummi dauriya kawai take yi, amma ta san ba ƙaramin missing ɗin Minal za ta yi ba. Ana ɗaukan su hoton, Abba da Ummi suka yi saurin barin wurin, ganin har lokacin Minal ɗin bata daina kukan da take yi ba. Yaya Aliyu ne ya ƙaraso gurin yana girgiza mata kai alamar ta daina kukan. Lokaci ɗaya kuma yana sakar mata da tsadaddan murmushinsa, kana ya ɗauko farin hankacif ɗinsa shi ma yana goge mata hawaye. Sai da aka yi musu hotuna daban-daban, kana aka yi musu tare da Z-Baby, sannan Yaya Aliyu ya bar gurin. Anti Firdausu, matar Uncle Mustapha, ita ce ta zo ta ja hannun Minal ta maida ita gurin da aka tanadar mata. Haka aka ci gaba da gudanar da Arabian Night ɗin, yayin da aka yi refreshing ɗin mutane da black tea da kuma samosa da spring rolls da kuma pepper chicken. Sai da aka gama Arabian Night ɗin nan aka raba wa mutane souvenirs gami da katuwar jaka mai ɗauke da sunan Minal da kuma angonta a jiki. Haka kowa ya watse cikin jin daɗin event ɗin da aka gudanar. Hausawa suka ce ƙarshen tuka tuka tik, domin a washe gari ne ranar Juma'a da misalin ƙarfe 2 na rana aka ɗaura auren Hafsat Sani Minal da kuma angonta Ahmad Umar. Ɗaurin aure ne wanda ya samu halartar mutane mabambanta, kama daga 'yan siyasa da 'yan kasuwa masu ji da kuɗi har ma da talakawa ba barsa a baya ba. Shi kansa Ahmad ɗin ya yi mamakin ganin tsofaffin classmates ɗinsa a wurin wanda suke mutunci sosai. Sai dai ta wani ɓangaren ba abin mamaki ba ne, saboda ya san wanda zai gayyace su idan ba Yaya Muhammad ba to Abdul ne. Dan shi bai gayyaci mutane ba in banda wanda dama already sun san da maganar bikin nasu. Ahmad dai tun san da ya ji sanarwar ɗaurin aure ya rasa a wani hali yake, domin sai a yanzu ne ya tabbatar da cewa aurensa da Minal ya tabbata tun da gashi an ɗaura. Wani irin ɓacin rai ne ya ji ya fara ziyartarsa a lokaci guda. In ban da hailala da auziya babu abin da yake maimaitawa ko ya samu sauƙin kuncin da yake ji a lokacin. Yanayin jikinsa ne ya ji ya fara canjawa zuwa kamar zazzaɓi zazzaɓi yana son kama shi. Ji yake yi kamar ba shi ba, wai yau shi ne aka ɗaura wa aure da Minal. Abdul kuwa tun san da ya ji an ɗaura yake ta sake murmushin farin ciki, saboda ya san komai ya zo ƙarshe na abin da Ahmad ɗin yake yi wa Minal. Ya san da zarar zama guri ɗaya ya haɗa su, kowa zai ƙara fahimtar halin ɗan uwansa tare da samo solution a tsakaninsu. Mutanen da ke taya shi murna kuwa da yin musabaha da shi, ji yake yi kamar ya ɗauke su da mari saboda wani irin haushi suke bashi. Yaya Muhammad kuwa da ya zo ya yi hugging ɗin shi yana congratulation ɗin shi, Ji yayi kamar ya ture shi daga jikinsa saboda yadda yake jin takaicin murnar da yake yi, alhali ya san ba son auren yake yi ba. Ko da suka haɗa ido da shi, sai da ya watsa masa wata harara, kana ya ɗauke fuskarsa daga kallon Yaya Muhammad ɗin. Murmushi kawai Yaya Muhammad ɗin yayi saboda ya ga irin hararar da Ahmad ɗin yayi masa. Ji yake yi kamar akan ƙaya yake saboda yadda ya ƙosa ya bar masallacin, musamman yadda kowa yake zuwa yana taya shi murna, wanda da mutane za su tona zuciyarsa da sun sha mamakin ganin damuwar da yake ciki. Kowane ango yana mararin ganin wannan rana na auren wacce yake so, sai dai shi ba hakan ce ta kasance da shi ba. A maimakon ya samu farin cikin da angwaye suke samu a wannan rana, to shi sai dai bakin ciki da ya samu ya maye gurbinsa. Tashi yayi da niyyar barin masallacin don ya samu ya koma gida ya yi jinyar zuciyarsa da halin kuncin da take ciki. Daidai lokacin Abdul ya miƙo masa hannu yana faɗin, "Congrats my friend. Allah ya sanya alkhairi a wannan aure naku da Minal, ya kauda dukkan wata fitina a tsakaninku." Har lokacin Ahmad bai da niyyar miƙa wa Abdul hannu, sai ma wani banzan kallo da yake watsa masa. Abdul ya ce, "Ahmad, kana ganin ina miƙa maka hannu amma ka share ni, sannan ina maka magana ka yi min shiru. Ko duk murna ce ta cika maka ciki ne haka?" Wani dogon tsaki Ahmad ya ja, kana ya fita daga cikin masallacin. Har ya fara tafiya ya ji daɗin su yana kiransa. Haka ya karasa ya gaida mutanen da ke gurin, yayin da mutanen gurin ke ta yi masa fatan alkhairi. Hotuna suka ɗauka da daɗi da kuma abokanan daɗi ɗin. Sun ɗauki hotuna da abban Minal saboda yana tsaye a lokacin da Ahmad ɗin ya ƙaraso gurin daɗin su. Fuskar nan tasa babu yabo babu fallasa. Ana gamawa ya kama hanya zai bar gurin. Dadi ne ya tambaye shi ina zai je ne ya ga yana sauri. Sanin idan ya gaya wa daɗi inda zai je zai iya yi masa faɗa, saboda bayan wannan ɗaurin auren akwai kasaitacciyar walimar da su daɗi suka hada. Hakan yasa yayi ƙaryar cewa wani abokinsa ne yake kiransa, bai gane wajen ɗaurin auren ba, shine zai je ya taho da shi. Jin hakan yasa daɗi yayi masa fatan a dawo lafiya. Yana shiga motarsa ya ja da gudu kamar wanda ake bi a baya. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Yana shiga gidan ya yi fakin ɗin motarsa a wajen adana motoci. Hango Anti Fa'iza da ya yi ne ta nufa gurinsa ya sa ya ƙara tamke fuska, don ya san yanzu nan za ta fara tsokanarsa. Aiko Anti Fa'iza cikin wasa ta fara faɗin, "Ango ka sha ƙamshi, ango a gurin Barista Minal." Shiru ya yi mata kawai kamar ba da shi take ba. Anti Fa'iza ta ce, "Ya na ganka yanzu, ba na ji an ce akwai walimar da za a yi bayan an ɗaura aure ba?" Ya ce, "Akwai abin da zan ɗauka ne, yanzu nan zan koma." Dariya Anti Fa'iza ta yi ta nufi gurin wasu ƙawayenta da suka shigo harabar gidan. Yana shiga ɓangaren sa ya yi saurin saka mukulli ya kulle ƙofar, sannan ya ɗauko wayarsa ya kashe, don ya san idan ba a gan shi ba za a iya neman sa a waya. Bedroom ɗinsa ya shiga ya cire kayan jikinsa ya nufi ban ɗaki ya watsa ruwa ya fito. Kaya mara nauyi ya ɗauka ya sanya. Kan gado ya faɗa tare da rintse idanuwansa. Ji yake yi kamar ya kurma ihu ko ya samu rangwamen halin da yake ciki. Yanzu wato Minal ta zama matarsa? Tambayar da zuciyarsa ta fara yi masa kenan. Me zai sa a haɗa shi da wacce baya muradi a matsayin abokiyar rayuwarsa amma a ɗaura musu aure? Me yasa daɗi baya tunanin yadda zamansu zai kasance bayan auren da irin rayuwar da za su shimfiɗa, alhali ba son junansu suke yi ba? A bayyana Ahmad ya ce, "Why daɗi, me yasa zaka sa ɗanka cikin kunci saboda kawai cikar muradinka na son wannan auren ba tare da tunanin halin da ɗan naka zai shiga ba? Haba daɗi, me yasa zaka yi wa ɗanka haka?" Bude idanuwansa yayi wanda ya canja launi kafin ya ƙara rintse idanuwan nasa. Ya san da za a gwada BP ɗinsa zai yi wuya a samu bai hau ba saboda tsananin tashin hankalin da aka jawo masa. Kukan zuciya fara yi wanda ya fi na fili ciwo. A ransa ji yake yi ina ma zai samu kukan ya fito fili da ya samu sassauci a cikin zuciyarsa. Sai dai kash, ya san hakan ba zai samu ba a gare shi, saboda shi ko a lokacin yana yaro ba komai ba ne yake sa shi zubar da hawaye, ballantana a je ga yin kuka. Ya taso ne da dakakkiyar zuciya wanda ba kowane abu ba ne zai iya sauran karya lagonsa. Wai me ya kamata ya kira sunan wannan ranar a gare shi? Ya tambayi zuciyarsa. Zuciyarsa ce ta bashi amsa da cewa bakar rana. Tunani ya ci gaba da yi duk akan aurensa da Minal kafin bacci ya yi awon gaba da shi. Sai wajen sallar la'asar sannan ya tashi daga baccin da yake yi, ya ji ana kwankwasa ƙofar ɗakinsa. Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya nufi ƙofar da niyyar buɗewa. Yaya Muhammad ya gani da Abdul a tsaye a bakin ƙofar. In ban da harara babu abin da ya Muhammad ɗin ke watsa masa. Kawai da fuskarsa ya yi kamar bai ga hararar da ya Muhammad ɗin ke masa ba, saboda shi a yanzu haushin kowa ma yake ji, ganin yadda mutane ke farin ciki da wannan rana, alhali shi ko yana cikin baƙin ciki da damuwa. Shi kuwa Abdul da ya rasa abin cewa Bin Ahmad ya yi da kallo, wanda alama ta nuna cewa daga bacci ya tashi. A yanzu ya ƙara saduda da halin Ahmad, don duk yadda yake tunani ya zarce hakan. In ban da halin Ahmad, wane ne ranar aurensa zai bar mutane ya zo ya kama kansa ya kulle har da bacci don kawai saboda baya son auren da za a yi masa? Muhammad ne ya ce, "Ahmad, dama gida ka dawo? Muna can muna ta neman ka, sannan mun kira wayarka a kashe." Kai tsaye ya amsa masa da cewa, "Bana jin daɗi ne, shi yasa na dawo gida na kwanta." Ya Muhammad ne ya ce, "Iye, hakan yana da kyau." Sannan ya mai da kallonsa ga Abdul ya ce, "Abdul, bar na je gurin mami, tana nema na. Ko da ban fito da wuri ba, za ku iya tafiya gurin da za a yi walimar da muka haɗa." Abdul ya ce, "Ba matsala ya Muhammad, mu ma idan muka dawo za mu zo a yi hotuna da su mami ɗin ai." Ya ce, "Okay, sai mun haɗin," ya Muhammad ya faɗa yana barin gurin. Bayan tafiyar Muhammad ɗin ne Ahmad ya kalli Abdul tare da taɓe baki ya ce, "Ya aka yi ne daɗin Intisar, na ga sai faman kallo na kake yi?" Murmushi Abdul ya ce, "Ai dole ne na kalle ka Ahmad, saboda lamarinka ya wuce magana sai dai kallo. Yanzu in ban da wulakanci a ce kana matsayin ango ka bar mutane a gurin ɗaurin aure ka dawo gida ka yi kwanciyar ka. Yanzu ga mutane can kowa sai neman ka yake yi. Ka kuma san za a neme ka, shine ka kashe wayar ka ko? Yanzu na samu na ɗaura su Mujahid a gurin walimar kafin mu ƙarasa gurin." Duk wannan maganar da Abdul yake yi bai sa Ahmad ya yi magana ba, sai ma juyawa da ya koma cikin falo. Binsa Abdul ya yi a baya, ganin Ahmad ɗin ba shi da niyyar amsa masa maganar tasa. Kai tsaye ban ɗaki ya faɗa ya wanke bakinsa tare da wanke fuskarsa. Fitowa ya yi ya samu Abdul ɗin zaune akan gadonsa. Wasu sabbin kayan ya ɗauka ya saka wanda suka fito da kyawunsa. Cikin tsokana Abdul ya ce, "Ka ga namijin mazaje, yau ranar taka ce Ahmad na Minal, Allah dai ya bar soyayya." Shiru yayi dan ya san muddin ya buɗe baki ba kalma ce mai daɗi za ta fito daga bakinsa ba saboda ɓacin ran da yake ciki. Haka Abdul ya ci gaba da tsokanarsa, amma yanda ka san kurma haka ya yi masa shiru. Roƙonsa Abdul ya fara yi a kan su tashi tafi gurin walimar saboda ya san ana can ana jiran su. Da ƙyar Abdul ya shawo kan Ahmad akan za su je gurin walimar. Suna zuwa aka fara tsokanar Ahmad, shi kuma sai bin su kawai yake yi da ido. Haka aka gabatar da walima aka watse. Abdul ya so su biya gidan su Minal, amma Ahmad ya ce wallahi ba zai je ba. Ganin sun fara ja in ja da Ahmad din ne yasa ya ƙyale shi, sannan ko babu komai yanzu Minal ta zama matarsa, ba shi da wani dama da zai kauce wa haɗuwa da ita. Wayarsa Abdul ya ɗauko ya kira nambar Minal. Ganin kiran Abdul a wayarta ya sa ta ɗauka. Suka gaisa cikin girmamawa. Haƙuri ya bata akan ba za su samu damar zuwa gidansu ba saboda wani uzuri da ya taso. Ta dai ji shi ne kawai, amma ba wai don ta yarda ba, saboda ta san ba zai wuce Ahmad din ne ya ce ba zai zo ba, shi yasa ya kira ya bata haƙuri akan rashin zuwan nasu. Hakan bai wani damu Minal ba, hasali ba ita farin ciki ta yi da basu zo din ba, dan bata ga amfanin da zuwan nasu zai mata ba. Haka aka ci gaba da shagulgulan biki. Bayan sallar magariba Abba ya sa aka kira masa Minal ɓangaren sa. Tana shiga Abba ya sakar mata da murmushi tare da cewa, "Zo nan ki zauna kusa da ni, kin ji Hafsatu na?" Jiki a sanyaye Minal ta zauna a ƙasa kusa da abbanta. Har lokacin murmushi bai ɗauke a fuskarsa ba, ya kalli Minal ya ce, "Mama na." Minal wacce jikinta ya ƙara yin sanyi ta amsa da, "Na'am abba na." Hawaye ne ta ji ya tara a idanuwanta tun kafin ta ji dalilin kiran da abban nata yake mata. "Hafsa," Abba ya ƙara kiran sunanta cikin sanyin murya. Ɗagowa ta yi ta kalli Abba wanda ta ga yanayinsa ya ɗan canja zuwa yanayi na damuwa. Ya ce, "Minal, yau ina cikin farin ciki da Allah ya cika min burina. Yau Allah ya bani aron rai har da naga aurenki wanda nake buri kullum na ga na aurar da ke ga miji na gari. Allah nake roƙo ya ƙara bani aron ran da zan ga na ƴan uwanki Aliyu da Zibebi. Na san ko bani da rai ku masu auren min da Zainaba ce, ko ba haka bane mamana?" Abba ya ƙarasa maganar cikin wasa. Minal wacce tun lokacin da Abba ya fara magana take zubar da hawaye. Abba da bai lura da hakan ba saboda kanta a sunkuye yake ya ci gaba da cewa, "Minal, ina so ki yi haƙuri a zaman aurenki da Ahmad. Na san kin yi min biyayya da kika auri wanda na zaɓa miki a matsayin mijin aure ba tare da kin nuna bijirewarki akan hakan ba. Dan Allah Minal ki yi haƙuri, zaman aure gaba ɗayansa sai haƙuri. Ba komai da nake miki bane zaki same shi a gidan mijinki. Ki kau da kai akan abin da bai shafe ki ba. Ki yi biyayya akan abin da ya umarce ki da ki yi, matakar bai saba wa addinin musulunci ba. Ki so yan uwansa sannan ki kyautata musu. Ki danne bacin ranki a yayin da kuka samu saɓani da shi. Ba komai bane idan yayi miki zaki zo ki faɗa mana, saboda yanzu kina ƙarƙashin ikonsa ne. Ki zama mai riƙe sirrin gidan aurenki. Komai a rayuwa sai ka yi haƙuri kake samun riba a cikinsa. Minal, kin mallaki hankalin kanki, kin san abin da ya dace da wanda bai dace ba. Bana so a samu wani saɓani ta ɓangaren ki. Idan kina buƙatar wani abu, kar ki matsa wa mijinki akan lallai sai yayi miki. Duk sanda kike buƙatar wani abu, ki sanar da umminki ko ki kira ni ki faɗa min, ko kuma ki sanar da yayanki Aliyu.
Na san idan kika faɗa masa zai share miki hawayenki. Insha Allahu nan gaba Minal sai kin yi alfahari da aurenki da Ahmad ko bayan raina. Shi yasa na zaɓa miki Ahmad ɗin, wanda ko da a ce ƙasa ta rufe min ido zai iya kulawa da ke. Kin yi amfani da abin da na faɗa miki, kin ji Minal ɗina? Allah ya sanya alkhairi a rayuwar auren ku, ya ba ku zaman lafiya, ya ba ku zuri'a ta gari, ya kauda fitina a tsakanin ku da shi. Ina fatan Minal ɗita za ta yi amfani da abin da na faɗa mata. Minal ko wacce kuka ya ci ƙarfinta bata iya magana ba, sai ɗaga masa kai kawai da ta yi. Jikin abbanta ta faɗa ta ƙara sakin wani irin kuka mai taɓa zuciya. Shi kansa Abba a lokacin wani irin tausayin Minal ɗin ne ya taso masa. Ya sani duk cikin yaransa babu wanda yake so sama da Minal, shi yasa baya so ya ga abin da zai sata a cikin damuwa. Dago kanta yayi yana share mata hawaye ya ce, "Haba Minal, me yasa kike kuka? Yau fa ranar murna ce, ba ranar kuka ba. So kike yi Ahmad ya zo ya ganki kina kuka ya ce ya auri mata mai kuka? Ki zama jajirtacciya mana. Kowace mace da kika gani da haka ta saba. In banda abinki Minal, wata rana fa bana duniyar. Kin ga dole ne ki yi haƙuri da rashina." Ƙara sautin kukanta ta yi cikin rawar murya ta ce, "Abbana, bana so na rabu da kai wallahi, me yasa za a raba ni da kai?" Ya ce, "Haba ummina, ba raba mu za a yi ba, dan Allah ki daina kuka kin ji? Idan kin ga mun rabu to mutuwa ce ta raba mu wacce babu yadda za mu yi da ita, amma muna tare da Minal ɗina har abada," Abba ya faɗa cikin dauriya. Kukan da Minal ta ci gaba da yi ne ya sa Abba ya ji zuciyarsa na neman karyewa game da tausayin Minal ɗin da ke masa yawo a kowane sassan jikinsa. Tabbas shakuwar Minal da Abba abin kwatance ne. Shi yasa Minal take ganin kamar za a raba ta da dukkan farin cikinta ne. Duk lallashin Minal da Abba yake yi bai sa Minal ta daina kukan da take yi ba, sai dai ta rage sautin kukan nata kawai. Ganin haka yasa ya kira Ummi akan ta zo ta tafi da Minal din. Ita kanta Ummi sanda ta zo ta ga kukan da Minal din take yi sai da jikinta yayi sanyi. Lallashin ta Ummi ta yi, amma kamar ana ƙara ingiza Minal din akan ta ci gaba da kukan. Da ƙyar Ummi ta samu Minal ta saki abbanta. Tashi Abba yayi ya shige bedroom ɗinsa saboda shi kansa dauriya yake yi akan rabuwarsa da Minal. Bedroom ɗinta Ummi ta sa ta ta shiga ta yi wanka. Bayan ta fito ne Ummi ta ɗauko mata wani tsadaddan leshi wanda ya ji simple ɗinki. Anti Suwaiba da wata 'yar uwar Ummi ce suka zo suka shirya Minal ɗin. Ɗakinta ta koma inda su Fina suke, suna ta tsokanar ta, amma sam hankalinta baya gurin su. Tunaninta ya tafi ne akan yadda za ta rabu da family ɗinta. Ganin sa Anti Suwaiba sun shigo ne suna sanar da su Shu'aima su fito, ga motocin angwaye nan sun zo. Hakan ya sa hankalin Minal ya ƙara tashi. Hannunta Anti Suwaiba ta kama ta nufi bedroom ɗin Ummi da ita. Ta ce, "Hajiya, ga Minal nan za a tafi da ita ɗakinta. Ga ta nan, ki yi mata faɗa sannan ki sa mata albarka." Ummi wacce take zaune a kan gadonta ta ɗago ta kalli Minal ta fara zubar da hawaye. Hada idan da suka yi da Minal ne ya sa Minal durƙushewa ta faɗa jikin Ummi ta saki kuka. Duk dauriyar Ummi ta kasa daurewa, sai ma hawaye da ta fara tsiyayowa. Ganin haka ya sa Anti Suwaiba cewa, "Haba Hajiya, dauriya zaki, ai rabuwa da ɗa akwai ciwo." Hajiya ta ce, "Ku tafi da ita Suwaiba, na yafe mata abin da ta yi min duniya da lahira. Allah ya ba su zaman lafiya tsakaninta da mijinta. Nasihar da nake miki a koda yaushe da dabarun zaman aure, ina fatan zaki yi amfani da su Minal. Kar in ji wata baraka ta bullo a tsakaninki da Ahmad, kin ji ko Minal? Tashi ku tafi." Ummi ta faɗa cikin tausasa murya. Ganin da gaske yanzu za ta bar abbanta da ummanta da kuma 'yan uwanta, ya sa Minal ta ƙara shigewa jikin Ummi ta ci gaba da kukanta. Ita kanta a lokacin Ummi kukan take yi, sai dai ita nata hawaye ne kawai ke zubowa. Ita kanta Anti Suwaiba sai ta zubar da hawaye kafin ta samu ta ƙaraso ta janye Minal ɗin daga jikin Ummi. Wani irin kuka Minal ta ƙara saki ta faɗa jikin Ummin. Da ƙyar Anti Suwaiba ta samu ta ɗago ta daga cikin Ummin, ta saka mata wata tsadaddiyar alkyabba gami da fesa mata turare. Hankacif ta saka ta goge mata hawayen fuskarta, sannan ta shafa mata fauda. Hannunta ta riƙe suka fita daga cikin ɗakin Ummin. Motar da Abba ya bawa Minal kyauta a ciki aka saka Minal aka kai ta ɗakinta. Kai tsaye ba a zarce da Minal ko ina ba sai gidan da Daɗi ya baiwa Ahmad. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.